A baya-bayan nan ne hukumar ta kula da gidajen ajiya da gyaran hali ta Kano ta bayyana wannan matsaya sakamakon cikar da gidajen suka yi da ɗauraru da kuma masu zaman jiran shari'a. A zantawarsa da Freedom Radio, mai magana da yawun hukumar DSC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ya ce sun yi hakan ne dogaro da dokar da ta kafa hukumar.
A da kafin mu samu wannan doka, kusan gidan ajiya da gyaran hali za ka ga karɓa ake ta yi ba a ƙaƙƙautawa. To amma dokar sai ta ba da damar cewar duk gidan ajiya da gyaran halin da ya cika, aka sanar da ɓangarorin da suka kamata a sanar da su, za a ba su dama na aƙalla kusan wata 3 domin su shawo kan wannan cunkoso da yake wannan gida namu. To doka sai ta ba da dama idan har aka yi wata 3 ba su shawo kan wannan matsala ba, doka ta ba da dama a rufe gidan ajiya da gyaran hali, wanda shine ya magana akan section 12 sub 4, wanda ya magana akan wannan damar makin da ya ka bayar, kuma ya magana akan section 12 sub 7, wanda ya ba da damar a section 12 sub 12 shine ya kara da bayanin cewar duk shugaban da gidan ajiya da gyaran halinsa ya cika, wato bi ma'ana ya wuce wannan capacity nashi, doka ta ce wato wannan shugaban idan har aka ba da wannan notification, aka ba da wannan wato sanarwa na wata 3, wata 3 ya cika, doka ta ce to kar ya ƙara karɓa. So zan yi mamaki wani masanin shari'a yake fassara wannan section 12 sub 12 cewar duk shugaban da aka halaka masa mutane to ya ci gaba da karɓa, haka fassarar take ba.
Sai dai a nasa ɓangaren, ƙwararren lauyan nan Barista Abba Hikima Fagge ya bayyana wasu cikin hanyoyin da za a bi wajen warware wannan matsala.
Kowane gidan gyaran hali ana yin su ne da adadin abin da doka ta kayyade da kuma abin da zai yiwu a iya ajiye mutane. Idan ya zama cewa an kai wannan ka'ida, to akwai wajibci akan kan gwamnati da kuma ita kanta hukumar gyaran halin, wato da su dakatar da karɓar duk wani mutum da aka tura shi, domin zai zama cewa idan an karɓe shi an shiga cikin haƙƙinsa. Shiga cikin haƙƙi, idan ya zama cewa ɗaki na mutum 10 ne ya zama an saka mutum 20, dole za ka shiga cikin haƙƙin wanda suke ciki. To nauyi ne wannan a fahimta ta akan na farko dai kotunan da gwamnatoci. Akwai kisa-kisai da dama da ake kaiwa wanda bai kamata ɗaure mutane. Ana ɗaure. Wannan yana taimakawa gurin cunkushe gidan gyaran halin da mutanen da ainihin kes su ma bai kamata a ce sun gidan gyaran hali ba, kuma kes ba ne ba wanda yake criminal case.
Ambasada Nasiru Isa mataimakin shugaban hukumar gidan gyaran hali ne mai ritaya, kana mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya bayyana wasu cikin dalilan da ke haddasa irin wannan cunkoso.
To matsalar mu ta ce masu shirin shari'an nan su ne wanda muke ce musu a waiting trial. Yanzu in ka duba gidajen yari na Kano, wato guda biyun da muke da su, lokacin da aka kafa su, in ba zan iya mantawa ba, dukkan su gaba ɗaya ba wanda aka ce a zuba mutum 1,000. Amma saboda yanayi na garin Kano da cikowa, aikata laifin da ake yi, da kuma yanda su hukumomin shari'an suka ɗauki ma'aikatar gidan yari ka wurin sharar bola, kowanne aka kawo a zo a zuba, barawan kaza a mai da shi kurkuku, cece ku ce tsakanin ni da yana a kai ni kurkuku, na buge mutum da mota ne ban sani ba, tsotsaye ɗani ciwo a kai ni kurkuku. To yanzu a haka muna da mutane a kowane kurkukun da suke Kano sun fi mutum 2,000 da wani abu a kowanne daga ciki.
Shi kuwa mai magana da yawun manyan kotunan Kano Baba Jibo Ibrahim kiraye ga al'umma da su rungumi tsarin zaman lafiya domin rage yawan kyasa-kyasai a kotuna da kuma magance cunkoson gidajen gyaran hali. Sai dai wannan turka-turka na zuwa ne a daidai lokacin da ta'asar ayyukan daba da ɓata gari ke ƙara yin ƙamari a jihar Kano. Awwal Hassan Fage, Freedom Radio.